Allah ya tsine wa jam'iyyar APC. Allah ya tsine mata albarka. Allah ya kwashe mata albarka. Ba ma tare da jam'iyyar APC, babu alheri a cikinta, babu adalci a cikinta, ba ma sha'awa mai girma gwamna ya je jam'iyyar APC. Ai abun bai taso ba sai da yanzu aka nemi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya dawo jam'iyyar APC, ya ki. Ai ga gwamnonin PDP nan duk muna tare da su. Kuma mutanen jihar Bauchi sun zaɓi Ƙauran Bauchi yana adawa ne ma. Ba gwamna ba ne, ya kada gwamna mai ci, gwamna mai cin nan ɗan APC ne. Da mutanen jihar Bauchi suna da sha'awan APC, da sun bar shi, da sun zaɓe shi. Ni daɗi na da al'ummar jihar Bauchi, ƙarami da babba, har wanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba ma sun fahimci abin da ake ciki. Wannan ma ai maganan iska ne ma, maganan banza ne. Duk wani shege da yake ji shi ya raba jam'iyyar PDP a jihar Bauchi kashi biyu, ya zo mu ganta ina, ya nuna mana ofis ɗinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Musa Ibrahim Zango, wanda aka fi sani da SA Transformer na mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Na'am. Honorable, ko me ke tafe da kai a daidai wannan lokaci?
Alhamdulillah, na farko ina wa Allah godiya da Allah ya bani zarafi na zo wannan gidan TV na watsa labarai mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa ni ma yau zan zo don in ba da nawa gudumawa akan abubuwa da yake tafiya na siyasa a wannan lokaci. Makasudin zuwa na wannan gidan TV, wasu maganganu ne da suke kaiwa suke dawowa na siyasa. So abin yanzu ya fara wuce na siyasa, ya koma cin mutunci. Lallai harkan siyasa babu ta inda ba ta bullowa, babu kuma abin da ba a yi, babu kuma abin da baya faruwa, kuma babu abin da baya da farko bai da ƙarshe, da ikon Allah. So amma a mazanninmu na 'yan jihar Bauchi, a mazanni na ɗan Bauchi, haifaffen Bauchi, wanda ni a mu'amalatina na rayuwa ma ban tsammaci akwai inda nake zuwa in yi sati a cikin ƙasan nan Najeriya inda ya wuce Bauchi ba. Duk inda na je bana kai sati na dawo. Sai in shekara guda ban fita ko ina ba sai jihar Bauchi, kuma cikin garin Bauchi, sai dai ƙananan hukumomi guda 20 da muke da shi. Don haka da ƙaramin matsala da babban matsala da alkhairi da jarabawa a jihar Bauchi babu wanda ba mu santa ba, da kuma mutanen da suke jihar Bauchin. Lallai wannan al'amari da yake faruwa na hidimar siyasa, wanda har suke nema su shafa, ko in ce suka shafa wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, wata abu na siyasa, domin wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne wa jihar. In mutum yana jihar Bauchi ba jam'iyyarsu ɗaya da mai girma gwamna ba, ko baya siyasa, ko ɗan kasuwa ne shi, ko manomi ne shi, ko ma'aikacin gwamnati ne shi, wallahi wannan abin ta shafe shi, domin an nema ne a zubar wa jihar mutunci, ko kuma ana nema ne a ƙulla ma jihar wata abubuwan da zai iya zuwa mana sabo.
Honorable, baka ganin hukumar EFCC ta cancanci a bata dama ta kammala bincikenta kafin fara irin wayannan maganganu?
Ai muna da hujja, domin akwai abin da ya faru ne ya sa hakan ya faru. Akwai abubuwa da yake faruwa akan hidimar rikicin jam'iyyar PDP. Shi wannan mutumi da ake kira ministan Abuja Wike, ka san mutum ɗan giya, ya ɗauka kowa in ya sha giya zai iya yin abin da ya ga dama. In ya je Rivers ya yi abin da ya ga dama ya sha, wallahi a arewa bai isa ya sha ba. Amma lokaci zai nuna masa. Mu Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin addu'o'i, Allah Ubangiji ya sa mu musulmai ne.
Muna sallah, muna addu'o'i, kuma akwai iyaye da kakan kakanninmu sun mana addu'o'i wa jihar mu za ta zauna lafiya. Babu wanda ya isa amfani da siyasa ya kawo mana wani rikici a jihar Bauchi da ikon Allah.
Honorable, shi minista Abuja da na kake magana a kan shi ya fito ya bayyana cewa shi ba shi da hannu a wannan lamari. Ba ka ganin da iya cewa ko wannan zargi kuke ba ku da tabbaci abin da kuke faɗa?
Mu mun san me yake tafiya ai, kuma in mai faɗa wawa ne, ai masu jinsa ba wawaye ba ne. Masu jinsa ba wawaye ba ne. Ai babu menene wai me zai, babu kira me zai ci gawayi. Babu kira, babu abin da zai ci gawayi. Cin mutunci da yake nema yi wa mai girma gwamna kowai jihar Bauchi, wallahi tallahi ba zai yi nasara ba. Ni daɗi na da al'ummar jihar Bauchi, ƙarami da babba, har wanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba ma sun fahimci abin da ake ciki. Lallai 'yan jihar Bauchi sun ba da goyon baya sosai wa mai girma gwamna akan wannan abin da yake faruwa. Har opposition, domin akwai 'yan APC da yawa da suka fito suka yi maganganu akan wannan. Lallai mun ji daɗin wannan al'amari, kuma muna ƙara godiya wa al'umma su ci gaba da mana addu'a wa mai girma gwamna, in Allah da dai nasara akan wannan mutumin.
Wannan kuɗaɗe da ake zargin cewa shi kwamishinan kuɗi ya tura su ga shi Baɗejo, shin duk wannan zargin ma kuna ɗaukarsa ne a matsayin kaman kawai shi Wiken da yake ƙoƙarin haɗa rikicin ko na
Da ina lokaci ina zargin yake? Yaushe ne aka yi abin? Yau ne ko jiya ko shekaran jiya? Ai abin bai taso ba sai da yanzu aka nemi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya dawo jam'iyyar APC, ya ƙi. Ai ga gwamnonin PDP nan duk muna tare da su. Muna kallo, yau wannan ya tafi ya bar mu, gobe wannan ya tafi ya bar mu, jibi wannan ya tafi ya bar mu. Ba mu ga laifin da muka yi wa mutanen jihar Bauchi ba da muke jam'iyyar PDP. Kuma mutanen jihar Bauchi sun zaɓi Ƙauran Bauchi yana adawa ne ma. Ba gwamna ba ne, ya kada gwamna mai ci, gwamna mai cin nan ɗan APC ne. Da mutanen jihar Bauchi suna da sha'awan APC da sun bar shi, da sun zaɓe shi. Amma saboda su PDP suke buƙata ko Ƙaura suke buƙata, sun zaɓe shi. Ya sake dawowa takaran, ya sake yi da APC, kuma suka sake zaɓensa a jam'iyyar PDP. To akan me zai koma jam'iyyar APC?
Honorable, a matsayin ku na masu taimakawa shi gwamnan jihar Bauchi, me yasa ba kwa tunanin ya kamata a ce kun ba shi shawari shi ma ya koma jam'iyyar APC nan saboda kar wannan tuhume-tuhumen a ci gaba da yi masa?
Allah ya tsine wa jam'iyyar APC. Allah ya tsine mata albarka. Allah ya kwashe mata albarka. Ba ma tare da jam'iyyar APC, babu alheri a cikinta, babu adalci a cikinta, ba alheri a ciki. Ba mu ga alheri ba, ba mu santa ba, ba mu ganta ba, babu alheri. Don haka ba ma sha'awa mai girma gwamna ya je jam'iyyar APC.
Honorable, kar kuma daga baya kuma a zo a gaba kun shiga.
In Allah ya yarda ba za mu je jam'iyyar APC ba, domin babu abun da jam'iyyar APC za ta faɗa wa mutanen arewacin Najeriya. Babu abun da jam'iyyar APC za ta nuna, ta ɗaga, ta nuna wannan alherin da ta kawo mutanen talakawan arewacin Najeriya, bare jihar Bauchi.
Ministan Abuja ya ikirarin cewa gwamna Bala Abdulkadir bai isa ya kawo wanda zai gaje shi ba. Me za ku ce kan wannan batu na shi?
To ai dan giya ne. Ana magana da mutumin da ya riga ya shawu ne.
Kana ganin maganarsa ba zai tasiri ba?
Mu fa Allah ne muka roƙa. Muna musulmai kan mu da muka san wa yake kawo mulki. Waye yake yin gwamna ne? Allah ne. Wane ne yake kawo gwamna? Allah ne. Duk wannan al'amarin da ake yi, mu fa mun san ƙaddara, mu fa mun san addini, mun san babu wanda, mun san tauhidi. Wallahi tallahi, duk abin da ya samu ɗan adam, wallahi ubangijinsa ne ya jarabce shi. Mu mun shirya da ɗaukanta, amma ba za ka same mu a cikin ragwaye ko 'yan amshin shata ba. Ƙarya ne, ba wanda ya isa mana wannan aiki. Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, kuma ba da mana tilas ba, kuma ba wanda ya isa mana tilas.
Ga shi da iya cewa yanzu jam'iyyar PDP ta rabe gida biyu. Shin baka ganin haka zai kawo muku naƙasu wajen kawo Ɗan takarar gwamna da dai nasara kuma kotu ta bar shi.
A ina ne aka rabe gida biyu?
Ai ba ku yarda cewa jam'iyyar ta rabe ba a jihar Bauchi?
Wannan ma ai maganan iska ne ma, maganan banza ne. Duk wani shege da yake ji shi ya raba jam'iyyar PDP a jihar Bauchi kashi biyu, ya zo mu ganta ina, ya nuna mana ofis ɗinsa. Ya zo Bauchi ya ce ga ofis ɗinsa, ya ɗaga tutan PDP.
Ya kuke kallon siyasar 2027?
Bata zo ba.
Ta zo, ranka shi daɗe.
To Allah Ubangiji ya kai mu.
Shin kana ganin da ku yi nasara?
Muna tare da talakawan jihar Bauchi. Kuma talakawan jihar Bauchi sun aminta da Ƙauran Bauchi. Talakawan jihar Bauchi, dalilin da ya sa Ƙaura ce ma ba zai je APC ba kenan. Saboda talakawan jihar Bauchi sun yadda a kowane jam'iyya yake za su bi shi, domin sun san jihar Bauchi ne a gaban shi.
Cikin minti 1, da wani sako za ka rufe?
To, ɗan jawo hankali da nake so na yi ma wasu bayin Allah, musamman 'yan jihar Bauchi, akan wannan ɗan darbawa da yake faruwa. Da yawa mutane suna ta maganganu, muƙarraban gwamna sun ƙi su fito su kare gwamna, muƙarraban gwamna sun ƙi su yi kaza. Wannan kuskure ne, wannan rubuce-rubucen da ake yi. Akwai mutumin da yake da haƙƙi a gwamnati ya kare gwamna. Shi yasa kowace gaba, kowace irin gaba a gwamnati akwai matakinta. Wani kwamishinan ruwa ne, wani kwamishinan gona ne, wani kwamishinan ilimi ne, wani yanzu kamar ni ai transformer ne. So amma wani kuma watsa labarai ne. To da kwamishina na watsa labarai da advisor na media su suke da haƙƙi su fito su yi wani abu akan wannan. Amma ba za ku zo ku yi kuɗin goro al'umma ku ce lallai kowa sai dai ya fito ya kare abin da ake faɗa ba. Tunda wani koda ya yi ma ba za ka san wani iri ya yi ba. Wani ma addu'o'i zai sa a yi ta sauke Alƙur'ani, ana addu'o'i wa mai girma gwamna, yana sadaka da safe, wanda ba sai ya fito ya faɗa ma wani ba. So don haka wannan al'amarin al'amari ne na sirri, kowa shi ya san menene yake yi a wannan gaba. Lalle a fita daga cikin wannan al'amarin. Wasu sun samu dama ne na hasada da baƙin ciki saboda su zo su ci mutuncin wasu. Wannan kuskure ne. Muna roƙon 'yan jihar Bauchi su ba mu goyon baya. Duk wanda yake ji shi ɗan jihar Bauchi ne, mai kishin jihar Bauchi ne, kai ma ka ba da naka gudumawa, ba sai mutumin da lalle yana da wani appointment a cikin gwamnati ba. Jihar Bauchi muke so mu kare da mutuncinta da martabanta da zaman lafiyan da Allah ya kawo mana shekara da shekaru har zuwa yau.
Zamani TV, madubin al'umma.